Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. Kamar yadda kuka sani, channel ce da ke kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa, ba don komai ba sai dai don kowa ya fuskanta, sannan kuma mu ɗaga kima da darajar yarenmu na Hausa. Ok, to yau mun kawo muku darasi a ɓangaren Facebook wanda za ka iya amfani da shi domin ya baka dama wajen ka sanya tsaro a account ɗinka na Facebook. Domin idan muka ce haka, hackers wato mutane ne da suke kaman barayi, ko in ce ɗaya ma suke da barayi. Yanzu misali, idan ka biyo ɓarawo gurin da kake ganin ba zai iya wucewa ba, an kai wasa sai ya yi tsalle ma ya yi juyi a sama sannan zai iya tsallake wajen. To don haka kai tsaye ba a rena karamar hanya da ta shafi tsaro na Facebook ko kuma na wani ma dai ko ma wani irin account ne na social media. Don haka dan ƙaramin tsaron da kake renawa, wannan shi kuma haka da shi zai yi amfani ya cutar da kai ta hanyar ƙwace maka account ɗinka na koma wani iri ne. Da haka yanzu abin da za mu yi shine za mu nemo account ɗinmu na Facebook kamar haka, wanda daga bisani bayan mun buɗe shi zai kawo mana splash screen kamar haka. Bayan ya gama, zai kawo mu cikin wato ainihin pejin namu kamar haka da kuke gani. To yanzu abin da za mu yi, sai mu zo wajen da aka sanya ɗigo guda uku nan kamar haka. Muna taɓa shi kamar haka, zai kawo mu wannan fuskar. To abin da za mu yi shine, kamar yadda na faɗa muku, su haka ba ruwansu da ƙaramar hanya ko babba ce, kawai ko ma wace irin hanya ce idan suka same ta sukan iya yin amfani da ita wajen kaga sun yi wato ainihin hacking ɗin account na Facebook. To yanzu abin da za mu yi, sai mu jawo ƙasa kamar haka, sai mu taɓa wajen da aka sanya setting a daidai nan wajen. Muna taɓa wajen da aka sanya setting, to anan zai dawo mana nan kawai, sai mu jawo ƙasa kamar haka. Muna zuwa akwai wajen da aka sanya security and login kamar haka kenan. Idan muka taɓa, zai kawo mu wannan fuskar. Dalilin da yasa zan nuna muku wannan ɓangaren, kamar yadda nake ta maimaitawa a cikin bidiyon, shine shi haka baya rena karamar hanya. Kowace irin hanya idan ya same ta zai iya yin amfani da ita wajen ya ƙwace ma account ɗinka na Facebook ko kuma wani irin account ne na social media. To yanzu abin da za mu yi shine za ta fito mana dukkanin wani login da aka taɓa yi a cikin wannan Facebook ɗin da muke a cikin wannan wayar kenan. Sai mu taɓa more a daidai nan wajen. Muna taɓa more, kun ga dukkaninsu gaba ɗayansu account guda uku ne aka yi login ɗinsu a cikin wannan wayar. Ita kuma wato ainihin login, idan aka yi login account na Facebook, yana yin saving ne akan wannan manhaja ta Facebook ɗin, wanda su kuma daga bisani da zarar sun zo sun gwada wato ainihin yin login a cikin account ɗin kai tsaye, ita kuma wannan browser za ta ba su dama ta ba su wani bayanai da suka shafi wannan account ɗin. To don haka saving ɗin login akan wato ainihin waya yana da amfani, to amma sai dai da sharaɗi, idan har zaka rabu da wayar, to ka goge application ɗin ko kuma ka yi restore ɗinsa ta hanyar shiga cikin setting ka yi clear data ɗinsa, ta yadda dukkan wasu bayanai da ya ƙunsa za su warware. Idan ba haka ba, yanzu kun ga akwai account guda uku, ko in ce wayoyi guda uku ko kuma guda biyu, tunda guda biyu da iri ɗaya ne kamar haka da kuke gani, dukkaninsu sun yi login akan wannan account ɗin nawa. Da haka yanzu misali zan iya rabuwa da wannan wayar, to amma dole sai na zo nan wajen. Yanzu ina so in cire wannan wayar saboda ba account ɗin na ba ne kuma ba ma wayata bace kamar haka da kuke gani. Zan taɓa wannan ɗigo guda uku nan kamar haka. Bayan na taɓa, sai in taɓa wajen da aka sanya log out kamar haka. To kun ga yanzu ya goge, ya zama iya waya ta ce ka take a kai kamar haka da kuke gani. To don haka zaka zo dukkanin wani account da ka gani wanda akwai, za ka ga wanda sun kai 10, wasu sun mafi 10, duka wayoyin da aka taɓa yin login ne. To kaga su kuma za su iya amfani da ita, idan ya zo yin login kai tsaye za ta ba shi update na wannan account ɗin, sai login kawai kai tsaye ba tare da ya sha wahala ba. Abin da zai ba shi wahala shine kawai wato ainihin password ɗin. To shi ma akwai yan dabarun da suke samun sa idan har sun fika wayo, ko in ce dama sun fika wayo, in dai har kai baka dage wajen kare kanka daga wannan abu ɗin ba. Saboda yawanci za ku ga yanzu account ɗin da zaka buɗe yanzu, kamfanin Facebook ba su fiye ba da dama ka kunna two factor ba, saboda da zarar ka yi ƙoƙarin kunnawa ma za ga sun kulle ma account ɗinka. Dole sai ka yi amfani da wasu details naka, kamar abin da ya shafi date of birth da aka sanya a ciki, sannan zai baka dama ka buɗe. Ok, duka duka anan muka kawo wannan ƙarshen bidiyon. Kada ka manta, duk irin account ɗin da ka gani anan ka goge su ne ba wayar ka bace, ka bar iya na wayar taka domin da shi kake amfani a cikin wannan account ɗin. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da fatan bidiyon ya burge ku. Nagode.